Ali Jita, na gaya maka, yadda ka ɗau tsarin podcast ɗinka ba zai yi fa a zauna lafiya da wannan tsarin ba. Kiran sunan mutane ya ƙazatan ƙarara, kana kira ka ce wane kaza, a'a, laifi ne mutum ya da sa siyasa. Ko da a ce ana tafiya a rigingine, ba a son gwamnati, ba a son mu ma mun yi adawa, ba wanda baya fitowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ko ya faɗi abin da baya so. Talla ne, ka tallata taka fahimtar, ka banni in tallata tawa fahimtar. Amma ka ce ta ƙarfin tsiya, baka san ya yake ci da iyalinsa ba, baka san ya yake kula da rayuwar 'ya'yansa ba, baka san bai taɓa ce maka ga lalura ta, taimake ni zan ciyar da iyalina ba, bai taɓa kawo maka kuka ba. To kaga ya ɗau layin da yake neman abinci har. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci. Wato ina so in yi magana ne akan abin da naga yana ta tafiya yana kace na ce da Ali Jita da Musa Mai Sana'a. Ban so na yi magana akan maganar ba, amma tunda ta fita, to magana ce da ya kamata na kirawo hankalinsu su biyan su sani cewa su ɗan uwa ne, mu'amala da sana'a ta haɗa mu. Yau in ka ga ɗaya a cikin matsala, ɗan uwansa ma na jini sai ya wuce, ba wanda ya san shi. Amma in aka ga ɗayan zai wuce, za a ce Musa Mai Sana'a ga Ali Jita cikin matsala, ko Ali Jita ga Musa Mai Sana'a cikin matsala. To kaga kenan mun zama yan uwa. Kamata ya ce ana girmama juna, ana mutunta juna. Ko me zai faru, kamata ya ce akwai girmamawa. Ali Jita, na gaya maka, yadda ka ɗau tsarin podcast ɗinka ba zai yi fa a zauna lafiya da wannan tsarin ba. Kiran sunan mutane ya ƙazatan ƙarara, kana kira ka ce wane kaza, a'a, laifi ne mutum ya da sa siyasa. Ko da a ce ana tafiya a rigingine, ba a son gwamnati, ba a son mu ma mun yi adawa, ba wanda baya fitowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ko ya faɗi abin da baya so. Talla ne, ka tallata taka fahimtar, ka banni in tallata tawa fahimtar. Amma ka ce ta ƙarfin tsiya, baka san ya yake ci da iyalinsa ba, baka san ya yake kula da rayuwar 'ya'yansa ba, baka san bai taɓa ce maka ga lalura ta, taimake ni zan ciyar da iyalina ba, bai taɓa kawo maka kuka ba. To kaga ya ɗau layin da yake neman abinci. Harkar nan fa sana'a ce ita kanta, siyasar da 'yan siyasar sana'a suke su. Kaga suna faɗa, laifi ne? Kwanan nan Gawuna ya koma wajen Kwankwaso, Abba ya dawo wajen Ganduje. A su ba su yi faɗa a da kokawa ba, sai kawai wani ya zo ya ce kuma wai dan ka faɗi ra'ayinka, kana tallata sana'arka, wanda a nan mafitarka take, a nan kai kake ganin kake samu, sai kuma ya zama rigima. Ai in shawara za ka ba shi, ba haka za ka yi masa ba. Kira shi personal, ko kuma ka kira shi da hikima, ka ce masa ga shawara kaza kaza. Wallahi in mutum ya fahimci zai bauta wa dutse ko bishiya, to fa rigima ba za ta sa ka hana shi wannan bautar ba, sai dai ka yi masa kira da hikima. Shi sa ai aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati. Amma duk
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Abin da zaka kara kamar kana kara wuta fetur ne. So ba daidai ba ne, Ali, a ce wai mutum ba zai faɗi ra'ayinka. Daina mentioning sunayen mutane, ka faɗi ra'ayinka kuma ka tallata manufarka. Wannan abu ne mai kyau. Shi ma ban wani shi ma ya faɗi ra'ayinsa, ya tallata manufarsa. Wannan zai ba mu daman zama mu zauna lafiya. Ai wannan shine beauty na dimokuraɗiyya. Wani ya kalli nan ne daidai, wani ya kalli can ne daidai. A maganar Tinubu, ba a san Tinubu, shi ma Tinubun ya sani me yasa yake ƙoƙarin yi one party system. Ai kowa ya sani, ba wani mutum da yake buƙatar ka ce ba a san sa ko ana san sa. Ai abu ne wanda yake a buɗe, ba a bayyana ba. A tun da aka yi Najeriya, ka taɓa gani an zo an ce za a yi one party system banda wannan lokacin? To kowa yana da dabarunsa da yake shigar da saƙonsa. Yawwa, saboda haka Ali Jita, magana ta gaskiya, wannan abin da Musa Mai Sana'a ya yi, wallahi tallahi kai ka jawo duk abin da yake faɗa. Shi kuma kai kuma Musa Mai Sana'a, kamata ya ka fahimci cewa mu'amala ce za a ɓata yau, gobe a ci gaba da yi. Ba haka ya kamata kai ba. Yauwa, ba daidai ba ne don wani ya yi maka abin da ya maka. Ai shi faɗaka ya kira sunanka, ba zagiye ba, kuma ba cewa i kaza kaza, maganganunka sun yi kaushi. Dole ne ka fahimci cewa akwai alaƙa, akwai dangantaka. Idan wani abu ya faru, a daidaita. Siyasa ce, an yi rijim rijim, an yi lokacin Jonathan ya wuce. Kamar yau ne fa aka dinga magana, wasu sun yi Jonathan, wasu sun yi Buhari, aka dinga rigima da 'yan Jonathan. Yau ya wuce, Buharin ya zo ya wuce, yau ana era ɗin Tinubu, shi ma wata rana zai zo ya wuce.
So mu kuma muna nan shekara kusan 20 muna tare ko 30. So bai kamata buƙatar waɗansu mutane ta dinga haɗa mu rigima a tsakaninmu ba. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Da Allah ya kamata a maintaining peace a tsakani, a girmama juna, a mutunta juna. Mu sani rayuwar nan wata aba ce ƙanƙanuwa, ba ta da yawa, komai zai zo ya wuce. Da Allah da Annabi a yi haƙuri, a maintaining peace. Wani lokacin idan mutum yana abu zai ga ya isa ne, to amma baya gane ko ɗanka ya kai wasu shekaru, wannan isar fa ba irin ta da ba ce. Zamani yana jujjuyawa. Shekaran jiya ba jiya ba ce, jiya yau ba jiya ba ce, jiya ba shekaran jiya ba ce. Haka rayuwar take. So haka al'amura suke. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ra'ayi na siyasa a bar kowa ya je ra'ayinsa. Wanda ya daga zai ɗau tallan Mr. A, bismillah. Wanda zai tallan Mr. B, bismillah. In ina so in jawo ka harkata, sai in maka bayani, in maka nasiha, ko kuma ma in maka hikima in jawo ka. Shine siyasa, not by force. Ai ba yaƙi ba ne, fahimta ce. Kowa ya je ya fahimtarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu bari in baka misali da mai sana'a. Haka na gayyace shi zauren nan ya zo, yana yawan in ya je guri ya ce saƙon mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kaza kaza. Ce zo ka gaya mana a zauren nan menene saƙon ne.
Tara a masallaci na gan shi a wannan abu.
Eh, yayi. To ina ga ya kasa zuwa ya kare ko kuma ya faɗi wasu abubuwa. Saboda abin da ni nake lura, yawanci mutanenmu me suke duba? Self interest ɗinsu. Ina zaune nan, mai sana'a ni ma'abocin kallon fina-finan shi ne, muna ta kallon har yana tun yana CD yana kawo mu, ya koma YouTube, na bi YouTube yana tura mana, mutane kuma suna bibiyan shi, suna kallon abubuwan shi. Sai zamanto ya sauka a layin ya koma siyasa. Da wasa da wasa ya dinga complain cewa an kafa gwamnati, ya tallata gwamnati, ba a yi mai komai ba. Daga ƙarshe dai duk muna gani, tunda abun yana posting shi ba yi da sirri, aka kirawo shi. A tunanina da aka kirawo shi, ai ya kamata a biya shi ne na wahalar da ya a baya aka kafa gwamnati, sai ya dawo ya ci gaba da
Aka ba shi sabon aiki.
Sai aka ƙara ba shi sabon aiki. Ni da na zauna da shi, abin da zan tambaye shi kenan: me isa wancan wahalar da kai a baya duk ko me aka baka, ai biyan ka aka yi, bai kamata kuma ka ƙara ɗauko
wani sabon aiki ana biyan ka akan sa don wannan shin yanda yake hakiki cewa biyan akai.
Ya zo lokacin biyan ka wani abu da aka To akwai irin ƙungiyoyi da ake a cikin Kannywood ɗin, za ga an amfani da sunan Kannywood. Kamar kwanakin baya da ni muka yi wata ƙungiya da ake cewa 13 13, duk da dai ba mu ɗauki sunan Kannywood ba. Amma akwai wayanda su recently sun yi amfani da Kannywood ɗin, suka ce Triple R ne Kannywood for APC. So kaga sun amfani da Kannywood ɗin, wanda ya jawo kace na ce musamman social media, tunda ana ganin yanzu duk wanda zai tallata gwamnatin APC kamar bai da kishi ko bai san ciwon kanshi ba da dai sauransu. Sai wasu suke wa mutanen Kannywood ɗin gabaki ɗaya kuɗin goro. Kana ɗaya daga cikin wanda na ga ba su ji daɗin wannan abu ba. Me za ka iya ƙara a
Wallahi na ji ba daɗi. Dalili kuwa na yi maganganu ma. Saboda muna da group group namu na cikin masana'antar. Akwai wani babban group ɗinmu da ake kiransa Kannywood Vanguard. Na yi bayanai da zan iya yi, wanda bayanan ma wasu sun ja min baƙin jini.
Kamar saboda su maimaita mana su.
Yauwa, na ce wato abubuwan da ya kamata bai kamata.
Salamu alaikum al'umma. Wannan saƙo ne na zo muku da shi daga NSA, National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Magana tsaro ba magana siyasa ba ce, magana ce taka ta wata kowa. Kowa shi ya san inda mai ɗaki, shi ya san inda yake mai yoye. Kai ka san matsalar gidanka, ke kika san matsalar gidanku. Duk wani ko wata wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, in ka ja bakin ka kai shiru, laifi ne. Duk wani ko wata wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, to ya garzaya ainihin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu ya sanar. Ina ne ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu? Shine ainihin police station mafi kusa da kai. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Qul aminu bihi aw la tu'minun. Innal ladzina utul ilma min qabli idza yutla alaihim yakhruna ila dhiqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina lamaf'ula wa yakhruna ila dhiqani yabghuna wa yazidahum khushu'a. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. ولا تجهر بصلاتك ولا تكافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wato Ali Jita, wannan rigimar da ka taro da mai sana'a fa, ya kamata ka koma Real Madrid ka je ka ebo 'yan wasa.
Ya kamata Ali Jita ka koma Real Madrid ka je ka ɗebo 'yan wasa, domin ba ka da filin buga wannan rigima da ka taro. Wannan rigima ce da ka je ka ɗauko, kake tunanin cewa wannan rigima ce wadda za ka iya yi da mai sana'a. Kake ikirarin cewa ka kira shi talk show ɗinka domin ya zo ya faɗi irin saƙonnin Malam Nuhu Ribadu wanda yake yi, wanda kai ka sani kake gani. It means kana so ya zo ka mai tsiye, ka sa mai magana a baki. Amma fa ka san cewa Musa Mai Sana'a ba kan wallasa bane ba. Ya fi ka iya zance a baki, ya fi ka quality a baki, dan zai iya zuwa talk show ɗin da ma ya hana ka kai magana, ya hana ka kai tambaya. Saboda haka wannan wasa ne wanda ka je ka taro, baka da filin buga shi. Mafi girman kuskure da zaka yi, ka ce zaka yi rigima da mai sana'a. Saboda haka ni a shawarta, shawarar da nake baka, Ali Jita, ka yi haƙuri ka ƙyale kalaman nan naka, ka janye kalamanka, ko kuma ka shiru kar ka ƙara cewa komai. Dan in ka biye mai sana'a a talk show ɗin nan naka, za a iya yin abin kunya a ciki. Idan ka biye mai sana'a, za a iya yin abin kunya, domin mai sana'a yana cewa nan ba nan ka je gurin wata matar gwamna ta taimake ka ba, kaza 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 kaza. Ya ce ka tattara kuɗaɗen ka, yan uwanka na jin yunwa, ka tafi kallon bal madari, daga ƙarshe ma aka ci madaran. To saboda haka Ali Jita, ka gyara maganganunka. Musa Mai Sana'a ba kan wallasa bane ba. Tsarin da ya ɗauka na siyasa saka ƙyale shi tsarin sa na siyasa. Tsarin da ka ɗauka matsayin ka kake ganin kamar kai ɗan jarida ne, ka ci gaba da lallaba harkokinka na jaridar ka, na talk show ɗinka da kake. Amma maganar tsallakowa 18 ɗin Musa Mai Sana'a, idan ya tashi ya buga baltin daga 18 ɗinsa sai ta shiga 18 ɗinka wallahi. Saboda ya fi ka quality na magana, zance da ilimi, ba za ka kai gabarsa ba. Saboda haka ka yi haƙuri, ka yi shiru, ka janye kalamanka, ka ci gaba da sabgoginka. Kai ma harkar siyasar nan kana taɓa ta 100%. Kwanaki muka kun tafi gurin tsohon shugaban ƙasa, Allah ji kansa, Muhammadu Buhari, kun yi dandazo, kun tara mutanen ku na Kano, kun tafi. Kuma bayan tallace-tallacen 'yan siyasar da kuke bila adadin, yanzu dan wannan talk show din naka da kake gani, nan gaba zaka zo ka ce a zabuwa na zabuwa na zabuwa ne. Kowa fara ka sai yake gyarawa, bai shiga harkar ka ba, kai ma ka bai kamata ka shiga harkar sa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma an kace zaka biye mai sana'a, ina mai tabbatar maka da cewa sai ka daina talk show ɗin nan naka, saboda shi mai sana'a rana ɗaya zai iya yin bidiyo 200 ko 300 a rana ɗaya. Just only one day zai iya yin bidiyo 300 ko 400. So kaga kai kuma ba za ka iya wannan abun ba. So saboda haka taro shi rigima ma ba naka bane ba. Kai sabga ka